أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da ke kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Dukkan wanda suke nufin mu da sharri, Allah ka maida musu aniyarsu. Idan ko masu shiryuwa ne, Allah ka san su, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana katanga ƙarfe da su, ka ba masu wato marasa lafiyar mu lafiya, wanda suke gida da wanda suke asibiti. Amin summa amin. Kullum dai in dai aka samu sabon magani, alkawari na ɗauka sai na gaya muku. Kuma in aka faɗa muku kuma ku daure ku jaraba. A haka ne ake tabbatar da maganin kuma ake tabbatar da an samu abin da ake so. Wannan maganin sanyi ne umuman, ba magana wai a ce ko sanyin mara, sanyin kashi, sanyin jijiya, sanyin fata, sanyin jiki, duk kowane irin sanyi ne yake jikinka, kowane irin sanyi ne yake jikinki. Idan kika yi wannan amfanin, kika haɗa wannan maganin, ko kuma in ka haɗa wannan maganin, zai amfane ka. Sanyi kowane iri ne, ina ƙara maimaitawa. Ka yi so huɗu ko ki yi so huɗu, in Allah ya yarda duk sanyin da ke jikinka za ka rabu da shi. Wannan maganin sanyin, domin akwai maganin sanyin da mai ciki ba ta sha, yara ba sa sha. To wannan maganin sanyin da zan faɗa, namiji yana sha, mace tana sha, yaro yana sha, babba yana sha, tsoho yana sha, tsohuwa tana sha, mace mai juna biyu tana sha. Don mata da yawa masu juna biyu sukan kira ni, an faɗi magani amma masu ciki ba sa iya sha. Don akwai da yawa wanda an faɗa za a ce mai ciki ba ta sha. To wannan mai ciki za ta sha. Wata 2 ne ko wata 3 ko wata 7. Abubuwa ne za a nema guda huɗu, a tafasa su, a yi amfani da su. Sai a saurara da kyau, a ji yadda za a haɗa da kuma yadda za a yi amfani da shi. Na farko za a samu karas. Karas, kowa dai ya san karas, ƙwara huɗu, ba manya-manya ba kuma 'yan ƙanana ba, madaidaita. Guda nawa? Guda huɗu. Za a yayyanka shi sai a aje gefe. Za a samu lemun tsami. Lemun me? Lemun tsami. Za a samu ƙwara ɗaya da rabi, ƙaramin nan wanda muka sani, wanda muka saba da shi. Za a samu ƙwara ɗaya da rabi. A yayyanka su sai a yi me? Sai a haɗa su da wancan karas. Sai a samu ɗanyar citta, dinja, ɗanyar citta. A samu 'yar dunƙule babba guda ɗaya. 'Yar dunƙule mai faɗi kun san gare ta. Sai a samu ƙwara ɗaya. Sai a kankare bayan ko a fere bayan. Sai a yayyanka ta. Sai a haɗa ta da wancan karas da wancan lemun tsami, sai a zuba ta a ciki. Za a samu tafarnuwa. Tafarnuwa haka take a dunƙule kamar albasa. To za a samu madaidaiciya, ba babba ba, tunda kusan ita ma tafarnuwa akwai babba, akwai kuma madaidaiciya, akwai ƙarama. To madaidaiciya ta tsakiyar za a samu dunƙule ɗaya. A ɓaɓɓare ɓawon, a warware ta yadda take sili-sili, sai a daddatsa ta, sai a ɗibe ta a yi ne, sai a haɗa cikin waɗancan haɗin karas, lemun tsami, ɗanyar citta, sai a haɗa su a ciki. Za a samu ruwa. Dama ko yau wata ce min tambaya. In an ce lita kaza ya za a auna? In an ce lita kaza ya za a auna? Ruwa za a samu rabin gala, lita 2 kenan. Idan za a dafa, ba kowa yake da rabin galan ba, ba kowa yake da lita 2 ba. Sai a sami pure water, pure water guda biyar.
Wata guda nawa? Guda biyar. Su za a samu sai a zuba a tukunya. Sai a ɗauko waɗancan kayayyaki da na lissafa wanda aka yayyanka: karas guda huɗu, lemun tsami ƙwara ɗaya da rabi, ɗanyar citta bab guda ɗaya, tafarnuwa dunƙule ɗaya. Sai a zuba a tukunya, sai a kawo fiye wata guda biyar, sai a huda su, sai a zuba. Za a ɗora shi a wuta ya tafasa kamar minti 15. To idan ya tafasa sai a tace. In aka tace waɗannan abubuwa da aka zuba, shi kenan sun gama aiki, ba za a ƙara amfani da su ba. A zubar da su, ko kuma in tafarnuwar ko ɗanyar citta ƙila a yi wani amfanin da su, duk da an dafa su. Sai a tace, sai a bashi sai ya huce. Babban mutum zai sha ƙaramin kofi da safe in ya karya. Babban mace za ta sha ƙaramin kofi da safe in ta karya. Yaro daga ɗan shekara 12 zuwa shekara 4 za a ba shi rabin kofi da safe in ya karya, da daddare in ya ci abinci. Mace mai ciki za ta sha rabin kofi da safe in ta karya, za ta sha rabin kofi da safe in ta ci abinci. Yadda ake amfani da wannan maganin sanyi kenan kowane iri. Idan an shanya wannan, sai a ƙara samo waɗancan abubuwa da na lissafa, sai a ƙara dafawa da ruwan da na faɗa. So biyu kenan, ka kun yi galan ɗaya kenan. Idan ya ƙare a ƙara samowa, aƙalla suka ce za ka sha so huɗu. Ƙaiƙayin jiki ne, ƙurajen jiki ne, macewar jiki ne, sanyin mara ne, kowane irin sanyi yake jikinka, suka ce ka yi amfani da wannan maganin, za ka yi mamaki cikin yarda Allah. To muna fatan za a gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Muna muku fata alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Sai kuma wani makon, ma assalam.